Ka san wato tafiya irin wannan dole ka samu bambancin ra'ayi. To amma shi kanshi bambancin ra'ayi a tafiya na al'umma shi ma wata falala ce ta Ubangiji. Domin ba abin da ya kamaci ɗan adam kamar ya san in an yi kuskure da ya saurari kuskuren ya yi bibiye, akwai yadda zai iya gyara. Duk wanda zaka tambaya zai ce maka gwamma yau da jiya, sai dai kawai ya danganci yadda zai fassara. Wani zai ce a 100%, mu duk wanda ya zama 100% ma mun san kawai zolayar mu yake, domin a ɗan adam ba za ka yi 100% ba. Amma a ce ko da taku ɗaya aka samu na ci gaba fiye da yadda aka samu bara, to alhamdulillah. Dama ita tafiya in ana so a gyara ta, ai ba rana ɗaya ake ba. Amma idan ana gusa a hankali, ko da jan gindi ne ana yi, abu za ka ɗauka dama ran da aka haifi yaro kai falle da gudu ba, a'a. To amma idan ka fara yau aka ce a'a, abin da aka zuba bana gaskiya an ɗan samu ci gaba, to ai zai sa ka farin ciki da walwala. Kuma sai ka ce eh, to ashe lallai idan har akwai niyyar za a yi, to lallai za a samu zarafin yi. To abin da muke fata shine alhamdulillah, duk da dama ba dole kowa ya yaba ba, wannan rayuwa ce. To amma kuma dai idan wanda suka yaban sun fi wanda ba su yaba ba yawa, to alhamdulillah, ka san ka ɗauki tarbar gyara kenan. Kuma dama ba mu ce mun sani duka ba, sai dai mun ce za mu kawo mu ma 'yan dabarbaru mu ne mu ga yaya za a yi ko za a samu canji. Kuma alhamdulillah an kawo, an fara. Yanzu ai shi yasa kaga mun ce kowa ya saki jiki ya faɗi abin da ke zuciyarsa da abin da ya duba. Ai ba wani ɓoye ɓoye, tafiya ce ta addini, tafiya ce ta neman lada, kuma tafiya ce da ake so a gyara. To kaga daga duk abin da muka ji nan gaba, kaga za mu san zubin da za a yi. Shi yasa kuma in kun lura, in kuka tuna, nakan ce kada a ce a'a wane ne, wane ne bai ba. Duk mu ɗauka Allah ya mana gyaɗar dogo, ya samu abin da za mu samu lada. To dukan mu ga a kawo ƙarfi da ƙarfe, kai menene shawararka, kai menene tunaninka, mu yi ƙoƙari da za mu gyara. Abin da aka fara kenan. Don haka ni ba wai don son kai ba, amma zan ce alhamdulillah, domin jama'a da dama sun ce gwamma yau da jiya, ko da ba mu samu 100% ba, dama ba mu yi cika bakin za mu yi 100% ba. Mun ce za mu yi iyakan ƙoƙarin mu gyara ya zama na ce Alasan barka. Kuma idan kaɗan sun fara ce Alasan barka da da ba a faɗa, ai kaga an ɗauki hanyar gyara. Allah ya ba mu nisan kwana, ya mana muwafaka, ya zama na baɗin in har da mu za a yi. Allah ya ba mu aron rai har da mu aka yi, to kuma za a ƙara ci gaba akan inda aka tsaya yau. Kaga daga nan ɗauka wanda kuma Allah ya ce zaman mu ya ƙare, shikenan, wani ko ya shigo shi ma sai ya ɗaura daga inda muke. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.